Buhari ya saka hannu kan kunshin kasafin kuɗin bana wanda ya haura naira tiliyan 21. Hukumar daƙile yaduwar cutuka ta ƙasa ta ce rashin ba da cikakken bayani kan cutar amai da gudawa daga jihohi shine babban ƙalubalen da ake fuskanta wajen daƙile cutar a Najeriya. Gwamnatin jihar Kano ta bankaɗo wasu asibitoci 130 da wasu likitocin bogi ke tafiyar da ayyukansu. Da ƙetare kuwa, ƙasar Iran na shirin karɓar ɗalibai mata daga ƙasar Afghanistan bayan da ƙungiyar Taliban ta haramta musu yin karatu a jami'o'i. To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, da fatan an yi cikin ƙoshin lafiya. Wata ke Talata, 10 ga watan Jumada Akhar 1444 bayan hijira. Tafiyan halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makkatul Mukarrama zuwa Madina. Daidai kenan da 3 ga watan Janairu na shekara 2023 miladiya. Kanin labaran aka saurara, yanzu kuwa ga cikakkun su bi da bi tare da ni Abdulmumin Abubakar Tsanyawa. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya saka hannu kan kunshin kasafin kuɗin bana wanda ya kai naira triliyan 21 da biliyan 83 da kuma ƙwarya-ƙwaryar kasafin kuɗin shekara ta gabata. A lokacin da yake saka hannu kan kunshin kasafin kuɗin, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana cewa an yi wa kunshin kasafin kuɗin ƙarin naira triliyan 1 da biliyan 32 akan ainihin alƙaluman kasafin kuɗi na farko da ɓangaren zartarwa gabatarwa majalisar dokoki ta ƙasa da shi, wanda ya kama naira triliyan 20 da biliyan 51. Dangane da kwarekwarar kasafin kuɗin shekara ta gabata kuwa, shugaban ƙasar ya bayyana cewa amincewa da shi zai bawa gwamnatinsa damar ɗaukar matakan da suka dace na yin gyararraki da suka dace a ɓangaren da aka samu ɓarna ta ambaliyar ruwa da ta afkawa ɓangaren aikin gona a Najeriya. Ya ƙara da cewa ministar kuɗi, kasafi da kuma tsare-tsaren ci gaban ƙasa za ta cikakken bayani akan 'yan Najeriya dangane da kunshin kasafin kuɗin wanda zai yi aiki tare da tallafin dokar kuɗi ta shekarar 2022. Nan kuma majalisar dokoki ta ƙasa ta ƙara ware naira miliyan 850 domin gyaran kundin tsarin mulkin ƙasa a kasafin kuɗinta na bana. Majalisar ta yi wa kasafin kuɗin shekarar 2023 ƙarin naira triliyan 1 da biliyan 3 daga naira triliyan 20 da biliyan 50 wanda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya aike mata watan Oktoba na 2022. Gyaran kundin tsarin mulkin ƙasar ya fuskanci jinkiri da yawa a ɓangaren majalisar dokoki ta ƙasa, inda kakakin majalisar wakilai Femi Gbajabiamila ya tabbatar da ƙudurin gyaran ya samu jinkiri a zauren majalisar ta tara. Gwamnati dai ta ɗau shekaru tana saka biliyoyin kuɗi domin gyara kundin tsarin mulkin ƙasa wanda ya ta samu ƙalubale tun shekarar 2011. Yayin da yake magana kan kuɗin da aka ware wa majalisar ƙasa, babban daraktan cibiyar da kan jama'a kan ayyukan 'yan majalisa CISLAC, Auwal Rafsanjani, ya ce aikin ya samu tasgaro, inda ya ce majalisa ta 10 wacce za ta fara aiki a watan Yuni za ta fara aiki a kai. Nan kuma ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar NNPP, Bishop Isaac Idahosa, ya ce ɗimbin nasarorin da ɗan takararsa na jam'iyyar NNPP Rabiu Musa Kwankwaso ya samu sun zarta ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar LP Peter Obi. Mr. Idahosa ya bayyana haka ne yayin wani shiri da aka yi da shi kai tsaye, inda ya tsokaci dangane da goyon bayan da Obasanjo ya nuna kan takarar Peter Obi, kamar yadda ya nuna goyon bayan nasa a cikin wata wasiƙa mai ɗauke da shafuka shida. Idahosa ya ƙara da cewa duk da kasancewa tsohon shugaban ƙasar ya ƙi nuna goyon bayansa ga Kwankwaso, wanda ya kasance daga cikin 'yan majalisar zartarwarsa a zamanin mulkinsa, hakan babu wani abu da zai haifar masu. Yayin da 'ya'yan jam'iyyar APC a jihar Neja ke ci gaba da yin sauyin sheƙa, yayin da wani mamba a cikin kwamitin yaƙin neman zaɓen Tinubu da Kashim Shettima, sannan kuma sakataren kwamitin wada kai na kwamitin a arewa ta tsakiya, Ambasada Ahmad Musa Ibeto, ya ba da sanarwar murabus daga kan matsayin. Ibeto, wanda ya kasance tsohon gwamnan jihar, ya fice daga jam'iyyar ne a yau. Ya bayyana rashin samun haɗin kai a cikin jam'iyyar na ɗaya daga cikin abubuwan da suka sha shi yin sauyin sheƙa. A wasiƙar da yake da ita ga shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Magama, ya tabbatar da ajiye matsayin da kuma ficewa daga cikin jam'iyyar. A wani ɓangaren kuma, daraktan yaƙin neman zaɓen jam'iyyar PDP a jihar Niger, Haya Muhammad, ya bayyana matakin da tsohon gwamnan jihar ɗauka a matsayin na maraba, inda kuma ya buƙaci shi da ya koma jam'iyyar PDP.
Ta wani ɓangaren kuma, sa'o'i 48 bayan da tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya nuna goyon bayansa ga takarar Peter Obi na jam'iyyar Labour, shi ma dattijan yankin Niger Delta Edwin Clark ya nuna goyon bayansa ga takarar ta Peter Obi. Yayin wani taron manema labarai da aka a gidansa da ke Abuja, Chief Edwin Clark, wanda ya kasance tsohon ministan yaɗa labarai, ya ce Peter Obi shine ɗan takarar shugaban ƙasa da ya cancanci jama'a su zaɓa kuma ya gaji buzun shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Clark, wanda ya kasance jagoran ƙungiyar nan ta PANDEF, ya buƙaci masu arziki a shiyar kudu maso kudancin Najeriya da su zaɓi Peter Obi a zaɓe mai zuwa. Yana mai cewa mutum ne mai hangen nesa wanda ya himmatu don samar da jagoranci na gari abin misali. Tare ɓangaren harkallar ta zaɓe da kuma siyasa a Najeriya, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta ce sama da ma'aikatan wucin gadi miliyan 1.400 za ta horas kan yadda za su amfani da na'urar nan ta BVAS yayin babban zaɓe mai zuwa. Kwamishinan hukumar ta INEC Festus Okoye shine ya bayyana haka ya zantawarsa da gidan talabijin na ta cikin wani shiri na musamman da aka gudanar na ƙarshen shekara. Bugu da ƙari, hukumar ta ce tana da wadatattun na'urar na BVAS da za ta gudanar da zaɓe a akwatuna 170,846 a faɗin Najeriya. Okoye ya ƙara da cewa shirin da hukumar take yi a yanzu haka yana tafiya yadda ya kamata, inda ya bayyana cewa 'yan ƙasar nan suna sa ran samun sahihin zaɓe. Ta wani ɓangaren kuma, hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta ta sake jan kunnen 'yan Najeriya da su yi hattara da wasu shafukan intanet da ake kirarin suna ɗaukar ma'aikatan wucin gadi da za su yi aikin zaɓe mai zuwa. Bayan hakan dai ya fito ne ta cikin wani saƙo da babban sakataren yaɗa labaran shugaban hukumar Rotimi Oyekanmi ya fito ranar Talata Abuja. Ya bayyana cewa irin waɗannan shafuka ba na gaskiya ba ne, kuma tuni hukumar ta riga ta kawo ƙarshen ɗaukar ma'aikatan wucin gadi, har ma ta rufe shafin ɗaukar ma'aikatan da za su yi aikin zaɓe a zaɓen mai zuwa. Ta ɓangaren tsaro kuma, tsohon gwamnan jihar Imo Ikedi Ohakim ya bayyana yadda ya tsallake rijiya da baya lokacin da 'yan bindiga suka farwa ayarin motocinsa da yammacin jiya, wanda suka halaka direba ɗaya da wasu mutane guda uku. Yayin hirarsa da manema labarai, ya ce tawagar tasu na kan hanya ne tsakanin garin Isiala Mbano da Ehime Mbano lokacin da 'yan bindigar suka farmasu. Bugu da ƙari, tsohon gwamnan ya ce bayan ya tsallake rijiya da bayan bindigar sun ci gaba da bin sa tare da harbin tayin motarsa. To sai kuma duk da haka Allah ya tarfa wa garinsa nono. Ya kuma bayyana cewa salon yadda aka kai harin ya nuna cewa abin ya zarta na 'yan ƙungiyar nan ta IPOB. Dakaran sojin ƙasar nan masu gudanar da shirin sumame na Operation Sanity sun hana kusan da huɗu tare da gano tarin makamai da harsashin bindiga da sauran wasu kayayyaki a wata ba ta kashi biyu da suka yi tsakaninsu. Daraktan yaɗa labarai na rundunar, Manjo Janar Musa Dan Madami ne ya bayyana haka cikin wata sanarwa da ya fitar a Abuja. Ya ƙara da cewa ranar Lahadin da ta gabata ne dakaran sojin suka kai wani ɗaukin gaggawa kan harin 'yan bindiga da suka kai garin Rafin Sarki da ke cikin ƙaramar hukumar Giwa ta jihar Kaduna. Ya ƙara da cewa sojin sun yi musayar wuta tsakanin su, inda suka samu nasarar halaka biyu daga cikinsu tare da gano wata bindiga ƙirar AK-47. Labaran ƙasa na ƙetaren da yake sha kai tsaye tare da ni Abdulmumin Abakar Tsanyawa daga nan Arewa Rediyo. Wani kwamiti wanda aka kaddamar ƙarƙashin shugaban ƙaramar hukumar Tudun Wada Alhaji Tijjani Matata ya bankaɗo asibitoci da wuraren ba da magani tare da likitocin bogi kimanin 130 a jihar Kano. Yayin gudanar da binciken, a cewar kwamitin, ya gano wani likitan bogi mai shaidar kammala karatun sakandare, yayin da aka gano wani mai gyaran wuta yana dasa wani asibiti mai yana tafiyar da wani asibiti kenan mai gadaje shida, wanda kuma ake duba marasa lafiya daban-daban asibitin. Shugaban kwamitin Alhaji Abubakar Musa Karafe ya koka kan yadda aka gano likitan bogi wanda ya saka wata mata jini wanda ke ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki, baya ta je a duba ta bisa cutar zazzaɓin cizon sauro da take fama da shi. Biyo bayan korafe-korafe da mazauna yankin suka fara yi kan asibitin da shagunan magani masu zaman kansu a ƙauyen. Ya ƙara da cewa nan ne aka gudanar da bincike wanda har ta kai ga an gano ɗan halin da ake ciki yanzu haka. Ta wani ɓangaren kuma, gwamnatin jihar Kano ta ba da kashi 30 cikin 100 na dala miliyan 500 ga shirin ciyar da ilimi gaba ECD domin bunƙasa harkokin ilimin firamare na sakandare a gaba a jihar Kano.
Kwamishinan ilimi na jihar Kano, Honorable Yawo Abdullahi Yanshala, shi ne ya bayyana haka yau yayin wani taron ganawa da masu wadda da cibiyar zuba jari da bunƙasa ilimi ta ECD ta shirya a nan Kano. Kwamishinan, wanda ya samu wakilcin babban sakatare a ma'aikatar, Bello Tukur Rogo, ya ce gwamnatin Kano ta ga yiwuwar tallafa wa shirin da kashi 30 cikin 100, yayin da kashi 70 zai zo daga ɗaiɗaikun mutane. Da yake zantawa da wakilin mu Bashir Faruk Darumin ya, babban daraktan shirin na ECD Huzaifa Jega ya ce an shirya shirin ne domin tattaunawa da masu ruwa kan yadda za a tallafa wa harkokin ilimi a jihar Kano da ma Najeriya baki ɗaya. To, an harbe wani likita mai suna Dr. E Ilolubi har lahira a cikin wani asibiti ke jihar Delta. An yi wa Dr. Ilolubi kisan gilla ne a asibiti mai zaman kansa mai suna Olive Clinic a garin Ogara Eki. An ce dangin yan uwan wani mara lafiya da suka harzuka ne suka harbe shi a asibitin. Lamarin da ya faru ne ranar 31 ga watan Disambar shekara ta gabata, yayin da kowa yake shirin shirye-shiryensa na bukukuwan ƙarshen shekara. A nata ɓangaren, ƙungiyar likitoci ta ƙasa ta buƙaci majalisar ƙasa ta haramta cin zarafin ma'aikatan lafiya a faɗin Najeriya. Hukumar daƙile yaɗuwar cutuka ta ƙasa NCDC ta yi zargin cewa rashin bayar cikakkun rahotannin ɓarkewar cutar kwalara daga jihohi na ɗaya daga cikin manyan ƙalubale da ƙasar nan take fuskanta yaƙi da ɓarkewar cutar. Hukumar NCDC ta bayyana haka ne a rahoton cutar da ta fitar na mako na 44 zuwa 47 a shafinta na intanet. Hukumar ta ce wahalar da ake samu na shiga wasu yankunan ƙasar nan saboda matsalar tsaro da yin bayan gida a fili da rashin yin tsafta da wasu yankuna suke da shi shine ya ƙara ta'azzara cutar. Ta ƙara da cewa yankurinta na yaƙi da ɓarkewar cutar a jihohi 32 da babban birnin tarayya Abuja, an samu adadin mutum 583 da suka mutu saboda cutar, inda mutane 23,550 ake zargin sun kamu da cutar daga watan Janairu zuwa 27 ga watan Nuwambar shekarar da ta gabata. Ministan tama da ƙarafa Lekan Adegbite ya bayyana cewa gwamnatin tarayya ba da ikon hana haƙar ma'adinai ta haramtacciyar hanya a faɗin ƙasar nan. Ministan ya bayyana haka ne yayin da yake jawabi kan abubuwan da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya cimma a ɓangaren ma'adinai yayin zantawa da aka da shi a yau ɗin nan. Mr. Adegbite ya koka kan buƙatar da ake da ita a ɓangaren wajen jan hankalin masu zuba jari na cikin gida da kuma na ƙetare. Ya ƙara da cewa haƙar ma'adinan tana da matuƙar haɗari. Gwamnati na buƙatar samun masu zuba jari domin samun wadatun kuɗaɗe a ɓangaren, wanda za a ƙara binciko su da kuma mutanen da za su tafiyar da wannan ɓangare. To, ƙarfe 6 kenan da mintuna 13 a garin Faruruwa da ke ƙaramar hukumar Shanono, haka abu yake a kan Karofi da ke nan cikin birnin Kano. 5 kenan da mintuna 13 agogon GMT da Ghana. Labaran ƙasa na ƙetare ake saurara kai tsaye daga nan Arewa Rediyo, mita 93.1 zangon FM. Za ku iya kallo kai tsaye tare da yin tsokaci kan labaran a dandalin sada zumunta na Facebook kan Arewa Rediyo 93.1. Kuma ku aiko da saƙonninku a dandalinmu na WhatsApp kan lambar waya 09087 126715. Sama ku iya leƙawa adireshin mu na intanet kan arewaradio.com domin karanta labaran da muke wallafawa. Madalla, daga ƙetare, farawa daga nahiyar Afirka, mahukuntan ƙasar Burkina Faso sun ce za su fara aiwatar da bincike kan kisan mutane 28 wanda aka gano a bukukuwan sabuwar shekara. Gwamnatin ƙasar a ranar Litinin ɗin nan ta sanar da cewa an gano gawarwakin mutane 28 yayin bikin sabuwar shekara arewa maso yammacin ƙasar. Ta ƙara da cewa binciken kwakwab da aka gudanar a ƙauyen Nuna ya tabbatar da cewa maza daga cikin waɗanda suka mutu an buɗe masu wuta daga bindiga ne. A cewar mahukunta, kisan ya faru tsakanin 30 ga watan Disamba zuwa 31 ga watan shekarar 2022 da ta gabata. A sauran sassan duniya kuwa, kamfanin dillancin labarai na IRNA ya rawaito cewa ƙasar Iran na shirin karɓar ɗalibai mata daga ƙasar Afghanistan bayan da Taliban ta haramta masu yin karatu a jami'o'i a faɗin ƙasar. Kamfanin dillancin labarai na IRNA ya rawaito cewa ƙasar Iran ta ninka yawan kasafin tallafin karatu da take ba wa jami'ar Tehran ga ɗaliban Afghanistan, kamar yadda mahukuntan jami'ar Tehran suka bayyana.
Inda suka ce wannan zai ba wa ƙasar Iran damar tallafawa ɗalibai da dama na Afghanistan, musamman mata, a wannan shekara. Yanzu haka dai adadin ɗaliban Afghanistan sun kai 470, wanda kuma mafi yawan su mata ne, wanda ke karatu a jami'ar ta Tehran a can ƙasar Iran.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To a fagen na kasuwanci, kwanaki 17 bayan da babban bankin ƙasa ya saki sabbin takardun kuɗi na naira 200, 500 da kuma 1000 da aka sauya fasali, har yanzu miliyan 'yan Najeriya na korafin cewa ba su ga kuɗin a zahirance ba ko kuma ana yin hada-hadarsa a kasuwanci. Mutane da dama ne dai suka bayyana haka yan hirarsu da manema labarai a Abuja da kuma nan Kano, inda suka bayyana kokensu game da ƙarancin sabbin kuɗin a injinan cirar kuɗi na ATM. Koken dai yana zuwa ne yayin da ya rage ƙasa da kwanaki 28 wa'adin da babban bankin ƙasa ya bayar na daina yin amfani da tsaffin kuɗin na naira 200 da 500 da kuma 1000 ya ƙare ranar 31 ga watan Janairun sabon shekara da muka shiga. A ranar 15 ga watan Disambar shekara ta gabata ne babban bankin ƙasa fitar da sabbin takardun kuɗin da aka yi wa sauyin fasali a ƙoƙarinsa na yaƙi da cin hanci da kuma hana biyan 'yan bindiga maƙudan kuɗin fansa a Najeriya.
Za ku saurari labarin wasanni.
Shugaba Luis Inacio Lula da Silva ya jagoranci karramawar da aka yi yayin da ƙasar Brazil ke yin ban kwana na ƙarshe ga shahararren ɗan wasan ta na ƙwallon ƙafa Pele, wanda aka ayyana shi a matsayin ɗan wasa mafi daraja. Bayan makoki na kwanaki 3 da aka aiwatar a ƙasar Brazil na ci gaba da martaba ɗan wasan wanda ake kira da sarkin ƙwallo, wanda ya mutu ranar Alhamis yana da shekara 82 bayan fama da cutar daji. Lula, wanda ya karɓi rantsuwar kama aiki a nan Lahadin nan, inda aka yi shiru na minti 1 domin girmamawa ga marigayi Pele, wanda aka tafi da shi birnin Santos da ke kudu maso gabashin ƙasar domin binne shi. Dubban magoya baya da kuma masu warwake a harkokin ƙwallon ƙafa, waɗanda suka hada da shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA Gianni Infantino, da suka isa wajen akwatin gawar wadda ke filin wasa na Vila Belmiro, wanda nan ya fara taka leda a ƙungiyar Santos. Jama'a, iyakar abin da ya samu kenan a cikin labaran ƙasa da na ƙetare, sai dai kafin na sallama ga tashin muhimman kanunsu. An ji cewar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya saka hannu kan kasafin kuɗin bana wanda ya haura naira triliyan 21. Hakan dai ya biyo bayan ƙarin da majalisar dokoki ta wa kasafin kuɗin da kimanin sama da naira miliyan 1000. Hukumar daƙile yaɗuwar cutuka ta ƙasa ta ce rashin ba da cikakken bayani kan cutar amai da gudawa daga jihohi shine babban ƙalubalen da ake fuskanta wajen daƙile cutar. Hukumar dai ta bayyana haka ne cikin rahoton da ke fitarwa na cutar kenan na mako 46 zuwa 47 da ta wallafa a shafinta na intanet. Gwamnatin jihar Kano ta bankaɗo wasu asibitoci da wuraren sayar da magani 130 da wasu likitocin bogi ke tafiyar da ayyukansu. Da ƙetare kuwa, ƙasar Iran na shirin karɓar ɗalibai mata daga ƙasar Afghanistan bayan da ƙungiyar Taliban ta haramta musu yin karatu a jami'o'i. Marke ajalin tari, marke ajalin tari, karin maganar kenan a wannan rana ta Talata, daga ita sai Laraba. Abdurrahman Balarabe Isa ne tsara labaran kamar yadda aka ji. Saminu Zawa'i Mandawari, Umar Ibrahim Umar ne suka dafa wajen ganin labaran nan sun zo gare ku. Bashir Sarki ne sarrafa na'ura. To yana iya hangon saƙon Habibu Mario Kanta make cewa fatan alkai, duka labaran sun ja hankalinsu, musamman labarin wasannin da ƙasar Saudiya. To ba mu karanta wannan labarin ba, kai ma ka fita daga layi. Na baita Sarin Geza ke cewa kai tsaye na kallon mu daga Sarin Gezawa, layi mai kasuwa, kuma labarin da ya fi jan hankalinsa shine inda dakarun sojin Najeriya suka halaka 'yan ta'adda huɗu ya wani sumami a garin Rafin Sarki da ke karamar hukumar Giwan jihar Kaduna. Shirin su ci da fatan Allah ya ci gaba da dafa wa jami'an tsaron ƙasar nan wajen murƙushe ayyukan ta'addanci ya kuma shiga tsakanin nagari da mugu. Akwai na sako na Riyal Kafin Malamai ke nake cewa salam, duka labaran sun ɗau hankalinsa, musamman ma dai labarin wasanni. Haka abu yake daga Ibrahim Zakari ke cewa duka labaran sun ji hankalinsa, Allah ya ƙara basira.
To akwai wani sako kuma na Ahmad Muktar Bala inda ke cewa duka labaran sun ji hankalinsu, musamman labarin da yake cewa shugaba Buhari ya sanya hannu kan kasafin kuɗi na wannan shekara. To muna fatan Allah ya sa kasafin ya zama mai amfani ga mu talakawan Najeriya. Amin. Sako daga Ahmad Muktar Bala Indabo. To sai kuma ne sako na Sirajo Mustapha Jirɗe da kenan, yake cewa duka labaran sun ja hankalinsa, musamman dai sa hannu da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yi akan kasafin kuɗi. Ya ce a sako sharhin sai ce to Allah ya sa alkhairi a cikinsa, amin. Sako daga sarkin yaƙin Komanda. To ba mu gane dai ƙarshen saƙon naka ba. Akwai wani sako da muke iya hanguwa na Muhammad Muhammad, ce na kallon mu daga Ladanai Nasarawa kenan a nan cikin birnin Kano. Wani sako na Soso ya kasa yake cewa Allah ya kara mana ɗaukaka Arewa Rediyo. To muna godiya. Haka wani sako na Munir Mika Ilu Isa kenan yake cewa duka labaran nan sun ja hankalinsa, da fatan za a tashi lafiya. Abdullahi Yusuf yake cewa fatan alkhairi, ku tashi lafiya, daga Abdullahi Yusuf Dambatta. Wasu mu ce ranka ta muna godiya waɗanda suka yi ko da saƙonin da ma waɗanda suka saurare mu kai tsaye a faɗin duniya. Sunana Abdulmumin Abakar Tsanyawa, Bashir Sarki ne sarrafa na'ura. Kar ku canza tasha, da ƙarfe 7 za mu kawo muku wasu labaran da ɗumi su.
Tunanin sauraron rediyo amma tashar kaɗar yayi mita 93.1 zangon FM, Arewa Rediyo, faɗi ra'ayinka.